Ƙungiyar Sasakawa na ƙoƙarin kawo sauyi kan noman karkara a jihar Kano. Gwamnatin tarayya ta sha alwashin amfani da madatsun ruwa don magance matsalar ambaliyar ruwa a ƙasar nan. Masu ruwa da tsaki a harkar kiwo sun buƙaci haɗin kan gwamnati don tunkarar matsalar sauyin yanayi. Kazalika daga ƙetare za ku ji cewa an gano wato murar tsuntsaye a cikin alade a karon farko a Amurka. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku. Sunana Sunusi Abraman ɗan Talata Fage a daidai wannan lokaci a cikin labaran rana na yau Talata 5 ga watan Nuwambar shekarar 2024 miladiya, wanda ya daidai da 2 ga watan Jumada Ula na shekarar 1446 bayan hijirar ma'aiki manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Daga nan Himma Rediyo Alfarin Manoma mai yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 91.1 a zangon FM. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkunsu. Sai dai amma kafin mu je ga cikakkun labaran, za mu je ga rahoton hasashen masana yanayi tare da Saudat Idris Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Talata 5 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ya bayyana cewa garin Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a samu yanayi na rana akan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 18 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu akan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 16 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci kuwa da yardar Allah yanayin sanyi zai sauka a kan ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 11 a duk sa'a guda. Daga bisani kuma yanayin ya canza a kan ma'aunin Celsius 25, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 9 a duk sa'a ɗaya. To a irin wannan yanayi ne kuma masana kiwon lafiyar dabbobi ke cewa dabbobi irin su raguna da shanu ke jurewa irin wannan yanayi domin suna samun kuzarin da ya kamata ga lafiyar jikinsu. Mafi girman yanayin da shanu ke so ya ta'allaka ne a guraren da sanyi yake sauka. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen yin amfani da sabbin dabarun noma na zamani domin gujewa matsaloli na sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran Himma.
To madalla, sai mu ci a gaida Saudat Idris da wannan rahoto nata na hasashen masana yanayi, da kuma za mu je ga cikakkun labaran. Hukumar bunƙasa noma da kiwo ta jihar Kano haɗin gwiwa da ƙungiyar Sasakawa Africa Association na ci gaba da aiwatar da ayyuka a faɗin ƙananan hukumomi 44 da ke jihar nan da nufin bunƙasa samar da abinci da inganta rayuwar al'umma. Ɓangarorin biyu sun haɗa da wani taron ƙarawa juna sani kan sauyin yanayi da noma da ayyukan gwamnatin jihar Kano da kuma ƙungiyar Sasakawa da duba yiwuwar yadda manoma za su ci gajiyar tallafin da bankin wato da bankin ci gaban musulunci da rayuwa na wato ISDB ke bayarwa. A ƙaramar hukumar Gaya an baiwa manoma shawara kan harkokin noma da kuma bayar da horo a fannonin sarrafa amfanin gona bayan girbi da hanyoyin sarrafa taki da tazarar amfanin gona da kuma yadda ake amfani da wasu fasahohin da ke bunƙasa aikin. An yi ittifaƙin cewa kimanin kashi 60 cikin 100 na al'ummar jihar Kano na cikin ayyukan noma a sassa daban-daban na jihar, wanda hakan ya sa jihar ta zama babbar hanyar cike giɓin ƙarancin abinci da ake samu a ƙasar nan. To daga can jihar Bauchi kuma manoma a ƙaramar hukumar Misau a can jihar Bauchin sun nuna ɓacin ransu game da yawaitar sace-sacen amfanin gona da wasu mutane ke yi musu. Sarkin noman Misau Alhaji Umar Abdu shi ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai cewa ya samu tarin ƙorafe-ƙorafe daga manoma Kan rahoton sace-sacen amfanin gona da ɓata gari ke yi musu a yankin. Alhaji Umar Abdu ya ce ofishinsa ya miƙa ƙorafi ga majalisar ƙaramar hukumar, inda ya buƙaci a gaggauta ɗaukar matakin hana ɗaukar doka a hannu don kaucewa shiga tashin hankali. Sai dai ya ce akwai matuƙar damuwa a cikin wato zukatan manoman waɗanda yanzu haka suka rasa sama da rabin amfanin gonar da suka noma. To nan ma masu ruwa da tsaki ta ɓangaren kiwo sun buƙaci gwamnatin tarayya da ta haɗa kai da kamfanoni masu zaman kansu domin daƙile illolin sauyin yanayi da kuma rage matsalar tattalin arziki a fannin. A cewar su, manoma na fuskantar sabbin ƙalubale da dama saboda sauyin yanayi wanda ke haifar da raguwar dabbobi da rashin aikin yi. Wannan dai guda ne daga cikin ƙudurorin da aka cimma a ƙarshen taron ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta AU kan tsare-tsare da kuma samar da wato dandalin bunƙasa kasuwannin makiyaya na yankin Afirka da aka gudanar a babban birnin tarayyar Abuja. Kazalika taron ya yarda da cewa inganta tsaro a kan hanyoyi zai samar da kwanciyar hankali ga direbobi da ke jigilar dabbobi zuwa sassan Afirka, kuma ya kamata masu masana'antu su yi aiki tare da gwamnati don saka hannun jari a cikin sana'ar don samun wadata. Taron ya samu halartar wakilai daga Najeriya da Jamhuriyar Benin, Burkina Faso, Chad da kuma Kamaru. To labaran Himma na zo muku ne kai tsaye daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shiryen ta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta kafar intanet a www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, TikTok, Instagram, Telegram, YouTube a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. A dakace. Tuma da barkamu da dawowa, kashin farko aka saurara na labaran da kuma kashi na biyu zai dora. Ministan albarkatun ruwa da tsaftar muhalli Joseph Tarlumun ya tabbatar wa al'umma ƙudurin gwamnati na ƙara yawan amfani da madatsun ruwa domin wato noman rani da kuma rigakafin ambaliyar da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. Ya bayyana hakan ne a wata ziyarar tantance madatsun ruwa ta Shagari da ke jihar Sokoto, a wani ɓangare na sake duba madatsun ruwa a Najeriya. Idan dai za a iya tunawa, Shugaba Bola Tinubu ya kafa kwamitin ƙwararru na ma'aikatu kan tantance madatsun ruwa biyo bayan afkuwar ambaliyar ruwa da ta shafi wasu sassan Maiduguri na jihar Borno. Kwamitin, wanda ministan ke jagoranta, na da mambobi kamar ministocin muhalli, gidaje da ayyuka, kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasa da kuma yaɗa labarai da wadatar da wayar da kan jama'a da kuma kuɗi. Ministan ya bayyana cewa yawancin madatsun ruwan a Najeriya sun tsufa kuma suna buƙatar gyara wato gyara a halin yanzu. Ya bayyana cewa ziyarar da suka kai madatsun ruwan daban-daban a faɗin ƙasar nan da nufin tantance yanayinsu domin shawo kan ambaliyar ruwa da kuma wato fa'idar tattalin arziki ta hanyar tafkuna. To daga ƙetare kuma, an gano wato murar tsuntsaye a cikin alade wato a cikin alade a karon farko a Amurka yana ƙara damuwa daga masana. Ci gaban da aka samu na baya-bayan nan yana da ban tsoro yayin da alade ke maye gurbin ƙwayoyin cuta wanda zai iya cutar da mutane cikin sauƙi, in ji wani masanin cutar. Amurka ta gano ɓullar cutar murar tsuntsaye ta H5N1 ta farko a cikin alade. Alamar damuwa ga masana kimiyya da suka yi gargaɗin motsin wato ƙwayar cutar zuwa alade na iya zama alamar kamuwa da cutar. An gano lamarin ne a wata gonar bayan gida da ke Oregon da ke da kaji da dabbobi da suka haɗa da alade da dukkan al'adun da ke wato aladun da ke gudanar gonar a da suke tattare da su. Ma'aikatar aikin noma ta Amurka ta lura cewa dabbobin ba su taɓa yin niyya don shigar da abinci ba. Wato haɗarin ga lafiyar jama'a har yanzu na da ƙasa, a cewar USDA. To da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai dai amma kafin mai sallama ga bitar kanun labaran da kuka riga kuka ji tun da fari. To a cikin labarin kun ji cewa ƙungiyar Sasakawa na ƙoƙarin kawo sauyi kan noman karkara a jihar Kano.
Kazalika kun ji cewa gwamnatin tarayya ta sha alwashin amfani da madatsun ruwa don magance matsalar ambaliyar ruwa a ƙasar nan. Kazalika a cikin labaran kun ji cewa masu ruwa da tsaki a hanyar wato a harkar kiwo sun buƙaci haɗin kan gwamnati don tunkarar matsalar sauyin yanayi. Za ku iya bibiyar mu ta kafar sada zumunta a www.himmaradiotv.com ko kuma ta wato intanet a www.himmaradiotv.com ko kuma ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, TikTok, Instagram, Telegram da kuma YouTube a Himma Radio TV 91.1 FM Kano. A madadin Rukayya Sani Abdullahi da ta tattaro labaran da taimakon Saudat Idris Abdullahi, sai kuma jami'in da ya tace labaran kuma yakan sanya ido wajen labaran Ashiru Umar. Wadda ta sada da ku kai tsaye ta ɗakin yaɗa shirye ta kuma sarrafa na'ura domin sada da ku ta kafafen sada zumunta, Saudat Idris Abdullahi mai harsashi ce. Sunana Sunusi Abraman ɗan Talata Fage da na karanto labaran da ke cewa mu zama lafiya.
Himma, himma daga zuci take. Himma Radio.